أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sadar da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukuncen-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da To Alhamdulillah.
Barkanmu dai malam. Masha Allah.
To masu kallon, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din. Sannan idan ba a manta ba, muna bayani ne abin da ya shafi sharuɗa wanda suka hau kan mujtahidi da kuma sharuɗan da kuma za a yi taƙalidi da shi. Saboda haka za mu tafi abu na gaba, da fatan za ku biyo mu mu tafi wajen malam. Malam, barka ku da isowa.
Barkanmu dai.
To akar makalla, sakamakon cewa mun ɗauko maganganu masu tsawo, ko kuma in ce wannan bahasi tun daga farkon shi takalidi, kuma dai ban mu kasance ba, ma'ana ba mu gushe ba muna ta magana kan shi, cewa idan mujtahidi ya ba da fatawa, ko kuma yaushe ne za a damsarta, ko kuma wani lokaci ne da sauransu. To yanzu magana ta kawo mu daidai magana cewa shin wannan za mu kira shi shagon shigula kenan, malami da rabon giya, wal iyazu billah.
Subhanallah.
Shi ba sha zai yi ba, ai kaga ya abin nan. To ma'ana tambayar da nake so in ce a nan shine, idan wanda ba mujtahidi ba sai ba da fatawa, to a nan ya za a yi da ita kenan?
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna taya dukkan al'ummar musulmi ta'aziyya na kewayowar kwanaki na shahadar shugabar matan talikai, tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wacce annabi yake cewa Fadima tsoka ce daga gare ni, duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni, wanda kuma ya cutar da ni ya cutar da Allah. To muna taya al'ummar musulmi juyayi na kewayowar waɗannan kwanaki da ita wannan tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta yi shahada. Muna fatan Allah ya tashe mu tare da ita a ranar gobe kiyama, ya sanya mu a cikin cetonta saboda alfarmar mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To Malam Abdullahi, abin da muke magana a kansa kamar da na faɗa, kuma a shirye-shiryen nan dai duk sanda zan fara nakan ɗan yi shimfiɗa a kan cewa a san ta ina muka faro kuma ina muke so mu kai. Shine magana ce akan cewa shi wannan addini na musulunci addini ne wanda yake ya shiga cikin kowane al'amari na rayuwa, bi ma'ana cewa duk inda ka samu kanka a kowane saƙon, a kowane minti, a kowane awa, a kowane wuni, a kowane kwana, a kowane wata, a kowace shekara, za ka ga cewa akwai hukunci na shari'a a ciki. Gayatuhu mutum ya zama bai sani ba. Yauwa, ɗaya kenan. Dan muka ce abin da ya shafi duk wanda ya fahimci wannan makaranta ta Ahlul Baiti, to ya sani cewa dole ne ayyukansa na rayuwar gaba ɗaya, tunda mun ce addini ce, to akwai gurare wasu abubuwa da aka ce ana taƙalidi a ciki. To waɗannan abubuwan da ake taƙalidi a cikinsu, wajibi ne mutum ya yi taƙalidi. Idan ku hakan nan ya ƙi yin taƙalidi, to aikinsa ya ɓaci. Mun yi bayani a baya ko ba buƙatar mu maimaita. Sai muka ce to shi Ma'anar taƙalidin nan, abin da ake nufi ba wani abu ba ne, shine aikin da za ka yi ya zama ka yi shi a daidai fatawar mujtahidin da ya cika sharuɗa. Min babil kalami ya durul kalam.
Na'am malam.
Magana ke janyo magana ko? Shine sai muka taho kan to tunda akwai mujtahidin da za ka yi taƙalidi da shi, ya ake zama mujtahidi kuma ya ake cika sharuɗan marja'i?
Na'am malam.
Sai muka yi bayani sharuɗan mujtahidi da kuma yadda zai zama mujtahidi. Muka ce amma kuma ba daga ya zama mujtahidi ba kuma shikenan sai a yi taƙalidi da shi. Akwai kuma wasu sharuɗa wajen guda 9 da sai ya cika su sannan kuma za a iya yin taƙalidi da shi. Waɗannan ba buƙatar mu maimaita su, mun yi bayanin su a baya. A shirin da ya gabata, a mas'ala ta ƙarshe da muka tattauna a kanta shine cewa to yanzu idan ina so na gane wane mujtahidi ne da ya cika sharuɗa, ma'ana yanzu ya zama marja'in da za a yi taƙalidi da shi, waɗanne hanyoyi zan bi? Muka faɗi cewa kaga waɗannan hanyoyi guda biyu ne. Shine na farko, mutum ya samu iɗimi ina ne, ya samu nutsuwar cewa fa lallai wane ɗinnan mujtahidi ne da ya cika sharuɗa, yanzu za a iya yin taƙalidi da shi. Wannan iɗimi inanin nutsuwa da ka samu, ko duk dai in dai ta hanya ce wacce hanya a hankalce hanya ce muhimmi. Misali, da mutum zai waye gari ya ce na yi mafarki an ce fa wane mujtahidi ne kuma ya cika sharuɗa, kai shi ayatullahi uzma ne ma, kuma an ce ne taƙalidi da shi. To kaga wannan ba hanya ce shari'iyya ba, ba hanya ce uqala'iyya ba, domin a mafarki kana iya ganin komai, komai ma yana iya zo maka a cikin mafarki, ko ba haka ba ne?
Kenan ba hanya bace da ake gane.
Ka ga daga kayan mafarki ka faɗi wane ɗin nan an ce ma wane an ce kaza an ce kaza, to a'a, ka dawo a farke ka fahimci abin da ake nufi. Shi wannan da aka ce mujtahidin ne, shin haƙiƙa mujtahidi ne? Abin da yake na farke na dalilai na hankali da uqala'i shine za ka ɗauka. Amma da misali abin ya shahara a cikin gari kamar yadda suka faɗa, ko da da shuhura ne, yauwa ka gani, misali wasu ya shahara cewa da masu ilimin da marasa ilimi da malamai da ɗalibai da kowa da kowa ana ce ai wana ai mujtahidi ne da ya cika sharuɗa. Kaga kenan yanda malamai suka raja'a, su malamai sun sani kuma ba su inkari ba misali. Ɗalibai haka. To kaga wannan ya samar maka da nutsuwa, to sai kai taƙalidi da shi. Ko kuma kai akan kanka ne bisa tajriba, kai ma kayi karatu, za ka iya gane wane mujtahidi ne wane ba mujtahidi ba ne. Sai ka gano saboda ƙwarewarka da fahimtarka, ka gano cewa fa wannan fa mujtahidi ne. Ko kuma a'a, wasu mutane ne suka zo suka yi ma bayanin ai yanayi kaza kaza, ka gano. Ma'ana ana so dai hanyoyin da za su sa ka samu nutsuwar cewa wane mujtahidi ne da ya cika sharuɗa. Domin idan ka zo garin da ba su san me ake nufi da ijtihadi ba, ko kuma mutanen da ba su san me ma ake nufin da mujtahidin ba, sun ɗauka daga sun ganka da rawani sunan ka mujtahidi, ko sun ɗauka daga ka zo ka yi abin nan shikenan. A'a, abin da ake nufi waɗanda suka san menene mujtahidin, ko ba haka ba, kuma suka nuna maka cewa fa lallai wane mujtahidi ne, to kaga wannan abu ne a hankalce za a iya amfani da shi. Ko adalai guda biyu, ko kuma a'a mutum ɗaya ma wanda zai zama thiƙa ne, ka gani ko ya zamanto yana da khibra, yana da ƙwarewa, ya san a ce wane mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne. To wannan hanyoyi ne da za a iya amfani da su. Malam Abdullahi, ka ji wannan. To abu na ƙarshe da na ke so na cike a wannan shine na yi maganarsa shi ma ko akan abin da ya shafi, to yanzu na san cewa wane mujtahidi ne, to kuma yanzu ta yaya zan san fatawarsa na yi amfani da ita?
Wannan muƙaddima
Ita ma na faɗe ta hanyoyi huɗu ne: ko dai ka ji kai tsaye daga gare shi, ko kuma adalai guda biyu su zo su gaya maka cewa wannan fa fatawar wane ce, ko kuma a'a mutum guda ɗaya ma wanda yake fiƙa ne ba zai karya ba, ya naƙalto ya ce maka wannan fatawarsa ce. Na ce kamar yawancin irin abin da muke mu ce fatawar wane, fatawar wane, ga abin da suka ce, ko kuma ya rubuta risala amaliya Ya ce wannan ya rubuta littafi, wannan littafi ne wanda za a kalli fatawoyinsa a yi amfani da su. Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu da ake yin takalidi, ake sanin fatawa ta mujtahidi. Duk da yake na faɗa, shi isa ba zan dawo baya na ƙara maimaita. To, abu na ƙarshe da nake so ne magana a kansa shine wannan abin da kuka faɗa na cewa fatawa. Idan muka ce fatawa, me ake nufi da a ce fatawa?
To, sai kun
Fatawa ana nufin cewa mujtahidi bayan ya yi bincike a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai na ma'asumai ko kuma dalili na ijma'i ko dalili na hankali, ya fitar da hukunci cewa abu kaza wajibi ne ko haramun ne ko mustahabbi ne ko makaruhi ne ko mubahi ne, sai mu ce ya ba da fatawa akan cewa wannan abun ga hukuncinsa.
To, ga halaccinsa ko haramcinsa.
Yauwa. To, wannan abun fatawa, ka zo ka kalli abu ka ce wannan abin yanzu ya zama wajibi, wannan abin yanzu ya zama haram, wannan abin yanzu ya zama mustahabbi, wannan abin yanzu ya zama makaruhi ko ya zama mubahi. Ka ga dama ka faɗa kai ba mujtahidi ba ne, to bai halatta ka faɗa ba, kuma duk wanda ka gaya wa bai halatta ya karɓa ya aiki da abin da ka faɗa ba.
To, akram.
Wato ina son ce abin da suke tafa man laysa ahlan waqi'an wa zahiran jami'an lil fatwa min jihati adam ijtihadihi fala ishkala, kama la khilafa fi annahu yahrumu alayhi al-ifta'u. Duk wanda a haƙiƙa zahiri da baɗini ba mujtahidi ba ne, wato ahlul fatwa shine wanda yake ahlul fatwa mujtahidi. Mujtahidi, duk wanda yake ba mujtahidi ba ne haƙiƙa a aikace da kuma zahiri ba mujtahidi ba ne, to bai halatta a gare shi ya zo ya ba da fatawa ba. Me ake nufi ya ba da fatawa? A tambaye shi me hukuncin kaza, ka ce kaza wajibi ne ko haramun ne ko mustahabbi ne ko makaruhi ne ko mubahi ne. Bai halatta ga mutum ya haka ba.
To, akarmakalla.
Shi yasa zaka ga da yawa ana mana tambayoyi. Wasu lokaci zaka ga mutane sun aiko mana tambayoyi ta WhatsApp ko ta ko SMS ko ma dai su kira kai tsaye.
Kira kai tsaye.
Mukan cewa to shikenan, in suka tambaye mu sai mu ce to shikenan, za a turo da amsa. Za a ga wani lokacin mutane sun damu, wai so suke suna ce duka ɗauka daga an maka tambaya sai ka ba da amsa.
Ma da a ɗan jira.
A Muna so sai mu duba wannan mujtahidai me suka faɗa, ko sai mu faɗa, sai mu bayani.
Farautar bushiya. Akarmakalla.
Haka ne ko?
Ba duka ban ba kenan ake ta kwararo shi kenan.
Yawwa, sai mu yi bayani. Yawwa, don haka da a yi gaggawa ba da amsa, to gwanda an ƙi ba da amsar gaba ɗaya. Saboda yayin da kai gaggawa ba da amsa ka ba da kuskure, to kaga an haifar da masifa. Ka faɗi kuskure, ka ɗora mutum a kuskure, kuma ba a san iya inda abin da zai tsaya ba.
Ga jama'a masu kallo suna saurare suka ɗauka kuma, eh.
Ka gani ko? To shi isa a ɗan baya abin da muka yi faɗa cewa shi kansa wanda ya nakalto maka fatawa, ba kowa ne za ka saurare shi don ka yarda da shi ya ce ma kaza ai fatawar wane kaza ba ne, sai ka tabbatar cewa abin da yake kawo maka ɗin nan fa daidai ne ko ba daidai ba ne. Ka gani ko? To saboda haka a nan kaga duk mutumin da ba mujtahidi ba ne, kuskure ne. Sai ya ga wani lokacin mutum ya tsaya ya kalli abu, daga ɗan wani abu ya faru, to daga yanzu ya zama wajibi akan kowa ya kaza. Idan yana nufin wajibi na fiƙihu, to ya sani cewa ba daidai ya faɗa ba, shi ba ahlul fatuwa ba ne. Don haka bai halatta a gare shi ya fatawa ba. Waɗanda ya gaya fatawa su ma bai halatta su karɓi fatawarsa ba, saboda mai shi ba ahalin fatawa ba ne.
Kenan mana kuna so ku ce idan yana so ya yi fatawa ya jira har ya kai marhalar tukunna kenan.
Yauwa, ko kuma ya tambaya, in an tambaye shi shi ma sai ce to barin tambayo muku, barin dubo muku.
To, na'am.
Sai ya ji me suka faɗa, ko ta hanyar risala amaliya ko kuma ta hanyoyin da suka zai iya isa ga ainihin fatawar. Wannan ka'ida ce muke faɗa domin wannan ya taimaka yake ƙara kare ainihin wannan tafiya ta makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan mutum ya zo ko da wani irin sifa ce ya taɓa tsatsalansa ya ta surutun sa, shi wane ne shi? Kafin ce ni ko?
To, da ƙarshe kenan
Yauwa, sai ka saurara ka ji fatawar mujtahidan akan al'amarin menene. Haka ne ko? To da wannan ne dama muka ce za mu cike babin da abin da ya shafi ma'anar abin da ake nufi da Wilayatu faqih ko kamar yadda wani bawan Allah ya tambaya. Yawwa, to kaga yanzu mun ci hukuncin ainihin yin fatawa ko cewa bai halatta ba. To Malam Abdullahi, idan wannan lokacin da muka ƙaraso na ainihin magana akan wilayatu faqih, wilayatu faqih gaskiya magana akan ta yana da faɗi.
To
A nan ba zan yi magana akan wilayatu faqih ta ɓangaren abin da ya shafi dalilan me yasa ake buƙatar wilayatu faqih, me dalilai, waɗanne ayoyi aka kafa dalilai da su, waɗanne ruwayoyi aka kafa dalili da su, me ra'ayin malamai na makaranta ta Ahlul Baiti, me in muka kalli ɓangaren Shi'a muka kalli wilayatu faqih, shin akwai makamancin irin wannan magana akan abin da ya shafi wajen ɓangaren makarantar Ahlus Sunna ko babu? A inda akwai su, meye makwafin wannan abun? In babu kuma ya al'amarin yake? Ba haka nake so ne magana ba. Kawai yanzu ina so in ɗan faɗi wasu mas'aloli akan wilayatu faqih.
To akramakallah.
Kafin ce Yawwa, kawai ina son in ce abin da ake nufi da wilayatu faqih kaza, kuma ga wasu mas'aloli da suke ta'allake da wilayatu faqih.
Bayan mun ji ta'arifin ta kenan.
Kawai abin da zan magana akai kenan.
Kenan sauran bayanan sai daga
Yawwa, ba kafa, na'am, tana iya wa in na zo kan akan abin da ya shafi wilaya takwiniya da wilaya tashri'iyya na dan ba da wasu misalai da wasu ayoyi, amma shi ma ba wai ina kafa dalilai ba, zo ina zuwa ina kafa dalili ba ne akan wilayatu faqih. Wilayatu faqih tana da buƙata a yi mata zame-zame, a faro tun daga farko, tun daga tushen ta, a bayaninta. Don haka yanzu ba zan bahasi shamili ba ne akan wilayatu faqih. A'a, zan faɗi me ma'anar wilayatu faqih, sai na faɗi wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da ita, shikenan.
Akan makalla, wani zai ce tun da kun ci abin da faɗi, to kuma kamar an ka ce an ɗan shafa an tafi kenan.
Malam Ba shi anan zai zama kaman ba mahallin abin da muke so mai magana ba, saboda ainihin abin da muke da buƙatar sa a nan a matsayin mas'ala ta fiƙihu shine kawai muka kawo kamar yadda suke bayyanawa a littattafai. Za mu yi bayani. Abin da ake nufi da wilayatu faqih ba wani abu ba ne ake nufi da wilayatu faqih. Muna iya cewa shugabancin faqih.
To
Wato aka ce faqihu shine faqih shine malami wanda yake masanin addini, ala ra'asihim ya zama mujtahidi, in kuma yauwa kafin ce ni ko ya zama mujtahidi ko ba haka ba, amma wajibi ne ya zama a alam?
Wilayatul faqih,
Wannan sun yi maganan ba wajibi ba ne ya zama a alam, amma dai ala ayi halin wali faqih ya zama mujtahidi ne.
Kenan Da wata ibara za a iya cewa kenan ya zama malami.
Yauwa. Na'am, ko kuma mu ce a'a, ya zama faƙihi masanin addini, malamin addini ne, idan muka canza kalmar mujtahid da faqih.
Da malami,
Domin kaga faqih a wato idan muka ce faqih mafhuman a'am min al mujtahid, ko ba haka bane? Mafhumi na faqihi ya fi faɗi akan mafhumi na mujtahidi. To amma yanzu a ce mu ce wilaya, wato ya zama tasarru, ya zama iko, waye ke da iko akan al'amarin mutane ta shugabancin su, ta ɓangaren abin da ya shafi gwamnati da ɓangaren abin da ya shafi addini.
To akan
Ko aka ce to malami, to shugabancin malami, idan zan faɗe shi da kalmar Hausa, ana nufin shugabancin malamin addini, masanin addini, ba na da'awar sanin addini ba, haƙiƙar masanin addini.
Akar makalla.
Na'am.
Idan an ce wannan shugabanci, shin kenan kowace ƙasa sai samar da nata kenan?
Wannan, Malam Abdullahi, shi yasa na ce maka ba zan yi maganar da faɗi ba.
To
Yanzu mu ɗauka shine, yanzu mu ɗauki abinmu, ina so ka bi ni a hankali.
Akar makalla.
Idan muka ɗauka abin da ake nufi da wilayatu faqih shine cewa shi addinin Musulunci addini ne na duniya da lahira. Al'amuran da suka shafi duniya, wazifa da Allah ya ɗora wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya nuna wa mutane addinin nan, haka ne ko? Ya kare rayukansu, Ya kare mutuncinsu, ya kare dukiyarsu, ya samar musu duk hanyar da za ta ciyar da su gaba a rayuwar duniya da kuma abin da zai ciyar da imaninsu gaba wanda za su dace a gobe kiyama. Haka ne ko? Wannan daga cikin wazifa ta annabi da ma annabawa da suka zo kafinsa. Wannan ko yana da daga cikin wazifa ta fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ɗabbaka hukuncin Allah. Wannan ƙur'ani da Allah ya saukan mana ya faɗi hukunce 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 a ciki, wane ne da ikon ya ɗabbaka, ya aikata, ya zartar da waɗannan hukunce hukuncen? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato kana iya cewa bayan annabi ya yi hijira daga Maka ya koma Madina, an samu nasara akan makiya, me ya zama? Sai annabi ya zama shine shugaban gwamnati kuma shine shugaban addini. Masu raba cewa gwamnati da addini, a'a, shi addinin shine yake gaya mana ya za mu shugabanci mutane.
To ba daban-daban
ba wai wani abu ne daban ba, gwamnati daban, addini daban. A'a, a cikin addini ne akwai tsarin ya za a tafi da mutane, ya za a shugabanci mutane. Shugabancin mutanen nan ta yaya? Ta ɓangaren a nuna musu addini ya za su a ainihin a kare musu jininsu, a kare musu mutuncinsu, a kare musu dukiyarsu, su zama suna cikin aminci.
Nan kenan dole sai wanda ya sani kenan.
Yawwa, kaga wannan yana da magana cewa shugaba ke yanzu misali an ce ƙasa akwai shugaban, Malam Abdullahi, ana nufin shugaban ƙasar shine zai je dan sanda, shine zai je soja, shine kuma menene a kotu, shine kaza, shine kaza, musamman irin wannan lokaci. Ana nufin waye a sama mai shugabancin wanda zai sa a yi kaza, wanda zai nada ya sauke, wanda zai, shine abin da ake nufi. Yawwa. To malam, kada na ja mu da nisa. Asalin wannan abin ci gaba ne ta wazifa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda sunna da shi'a an yi ittifaqi cewa akwai alwilayatul uzma, cewa wato shugabanci mafi girma shine al'ummar musulmi wajibi ta zamanto cewa tana da shugaba. Wannan fil jumla kenan, ba bil jumla ba, fil jumla, ko ba haka ba? Amma tana iya wa saɓanin da ya shigo, ta yaya shugaban nan, shin Allah ke naɗawa ko mutane za su naɗa? A nan ne aka sha bamban. Me siffar shugaban nan? Shin ko azzalimi ne za a bi shi ko a'a ba za a bi azzalimi ba? Wannan shine abin nan. Amma dai asalin maganar cewa sai an samu shugaba, kaga akwai ta. Wannan ko ɗaya kenan. Na'am, wannan janibin kenan. To amma a aƙida yanzu muna magana fiqihu ne na makarantar Ahlul Baiti. A fiqihu a wannan nazariya ta wilayatu faqih shine wasu suna ganin cewa kamar wata nazariya ce ai da babu ita a fiqihun shi'a sai Imamu Khomeini ya zo da ita. A'a, ka je ka duba fiqihu na shi'a tun da ka in dai ka ji mutum yana nan maganar, to gaskiya sai dai in bai sani ba. Amma akwai maganar wilayatu faqih fil jumla, akwai ta tun daga farkon fiqihun shi'a har zuwa ƙarshe. Haka ne, illa iyaka a ciki din shine me hudud ɗinta, min babil hisba ko min babu menene kafin ce ni ko, amma asalin maganar akwai. Amma bisa la'akari da cewa tun da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya, imaman da annabi ya bar mana a matsayin su zama shugabanni tun daga kan Imamu Ali, Hassan da Hussein har zuwa kan Imam Mahdi alaihi salam, mun gan su ɗaya bayan ɗaya kowanne kashe shi akai, ko kowanne kashe shi akai. To abinda muke so mu ce shine wannan shugabanci daga Allah wanda Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato kafin annabi akwai wasu mutanen da suka yi, annabawan da suka yi zamani. Ko wata riwaya ta ƙira'a ta Qur'ani mai aka ce wa ka ayyin min nabiyyin qutil, a wata ƙira'a aka ce wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahuri biyuna kathirun. Ko cewa in muka ɗauka a ce riwaya annabawa da yawa an kashe su. Ko amma waɗannan da Allah ya sanya su su zama shugabanni, ko an kashe su su ne shugabanni, ko suna da rai su ne shugabanni, ko an bi su su ne shugabanni, ko ba a bi su ba su ne shugabanni. Wato muna so mu ce akwai shugabanci na haƙiƙa wanda Allah ya naɗa.
Wilayatu takawun.
Wannan shugabanci na Allah da ya naɗa wasu, waɗannan su a gurin Allah su ne shugabanni na shugabanci na hakika kenan. Akwai kuma shugabancin na zahiri. Wannan shugabancin na zahiri, kaga cewa kamar Annabi Suleiman shi ne sarkin, kaga Annabi Dawudu shi ne sarkin, ko ba shi ne sarkin ko?
Shine annabin kuma Na'am, malam.
Yauwa, kaga wannan sarauta ba ita ce ainihin shugabancin ba. Akwai shugabancin na hakika wanda ko ya hau sarauta ko bai hau sarauta ba, shine sarkin. Annabi Yusuf sanda yana cikin kurkuku shine shugaba na hakika, ko ba haka ba? Da ya fito fa shine shugaba na hakika. Amma yau shi aka ga shugabancinsa na zahiri sai ran da aka naɗa shi, ya ja'alli ala khaza'inil ardi, ko sannan ne aka ga na zahiri. Saboda haka shugabanci na hakika shine Allah ya aiko annabi dan a bi shi, ko shine asalin shugabanci na hakika. Amma na zahiri da zamu gani shi kuma yana da sharaɗi, sai mutanen sun bi. Misali, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ya zo da ya kira, da ba wanda ya bi shi, da ba zai kafa gwamnati a Madina ba. Haka ne ko? Ballantana har a samu khalifofi a bayansa. Amma wannan ya mai da ma'aiki, zai mai da ma'aiki a matsayinsa ba shugaba ba? Lalala, yana nan shine shugaban. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallama yake ga Hassan da Husaini, imamani qama aw qa'ada. Suna zaune ko suna tsaye, an bi su ba a bi su ba, ko a wane yanayi suke, su ne shugabanni. Ma'ana su ne shar'antattun shugabanni daga Allah tabaraka wa ta'ala. Khulasa, Malam Abdullahi, naji kana ce min za mu tafi lokaci, za mu tafi hoto. Shine cewa wilayatu faqih tana nufin shugabancin malami na addini a wannan maganar kenan. Sannan kuma ita wannan wilayatu faqih din, a'a, ta samo asali tun daga annabawan da Allah ya aiko ya sanya su shune wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Allah ya ce babu wani manzo da Allah ya aiko face ya aiko shi don a yi masa da'a da izinin Allah. Wannan da'a din a koma gare shi a al'amuran duniya da al'amuran addini da kowane al'amura shine ake ce masa wilayatu faqih. Bayan annabi ya bar imamai, bayan imamai to akwai kuma malamai da suka zo a bayansu.
Malam, muna godiya. Allah biya insha Allah. Abin da faɗi malam, bari mu je mu dawo. To masu kallo, muna fatan ana bibiya wannan shiri, sannan muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu kamar yadda muka saba. Ku biyo mu. To masu kallo, muna fatan alkhairi gare ku, kuma muna fatan kuna kusa ga akwatunan talabijin ɗinku domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Za mu tafi wajen malam domin ɗora insha Allah. Malam, bismillah ku insha Allah.
Malam Abdullahi, da yake kamar da na faɗa magana tana da faɗi, a taƙaice kulasa mun fahimci menene ake nufi da wilayatu faqih. Idan aka ce wilayatu faqih, ana nufin hukuncin wa shugabancin malami. Malami ɗin nan kuma abin da muke nufi faqihi, yani ma'ana mujtahidi. Wato mujtahidin nan da muka faɗi sharuɗansa, bayan ya kai ilimin nan, Yau wato sai ya zama shine menene?
shi ya zama shugaba. Shine
Ya zama shine wato wali faqih, wato shugaba. Kamar yadda annabi shine shugaban gwamnati kuma shine shugaban addini gaba ɗaya, haka nan bayan sa ya sanya imamai. To haka nan bayan imamai na Ahlul Baiti, malami ne yake da haƙƙin ya zama shugaban mutane. Amma wannan magana baina ƙausai ne tana sawa wasu mutanen suna ƙoƙarin su ce kun ga 'yan Shi'a da wannan magana tasu ta wilayatu faqih suna so duk inda suka je su hambara gwamnati wai.
Na'am malam, to.
Ko kasan ana irin wannan magana.
Ana irin wannan kamfe ɗin.
Suna har ma daga cikin wani documentary da Kanatul Arabiya, tashar nan ta Saudiya, suke cewa ai wai Zakzaki yuridu an yaqliba al-hukm.
To na'am malam.
Ko wai yana so wai suna cewa wai Malam Zakzaki yana son ya juyin mulki, an yaqliba al-hukm.
Su 'yan ƙasar ba sani su da suke Saudiya za su waɗi ke fassara.
To daga an yi magana wilayatu faqih sai su ce a to ana son wato za a yi juyin mulki, za a kawo da gwamnati. To yana da kyau mutane su gane.
Wilayatu faqih ba tana nufin juyin mulki ba.
Na'am malam.
Wilayatu faqih ba tana nufin kifar da gwamnati ba.
Na'am malam.
Wilayatu faqih abin da take nufi shine cewa abin nan da muka faɗa guda biyu. Na farko, shugaba na haƙiƙa a wajen Allah shine wane ne?
Shine malami.
Shine annabi, bayansa wasiyan annabi, bayansa wannan mujtahidai.
Na'am malam.
Amma wannan shugabanci shine na haƙiƙa a wajen Allah. Amma hakan ba yana nufin hamɓarar da gwamnati ba, kuma ba yana nufin juyin mulki ba. Amma ta yaya za a yi mutum a matsayinsa na mujtahidi ya zama shugaba? Sai ran da mutane suka ga dama suka ce to yanzu kai ne shugaba.
Sun aminta sun bi kenan.
Ko ba haka ba ne? Sai ran da mutane suka kaɗa masa, a taƙaice bari in zo da lafazin yadda aka suka kaɗa masa ƙuri'a suka ce to yanzu gwamnatin na ba ina nufin a yi zaɓe ba, saboda ko a lokacin a jamhuriyar musulunci ta Iran, ai da mutane suka yi wa sha bori saboda zalunci da ake, suka fito suka yi ta zanga-zanga har sha ya gudu.
Na zamani Saboda zaluncin da ake yi.
Sarki sha ya gudu. Bayan Imamu Khomeini ya dawo, sha ya gudu.
Akramakallah.
Ai ba a zo an ɗora wa mutanen ƙasar an ce to yanzu ku mutanen Iran daga yau shikenan yanzu an kafa muku gwamnatin musulunci, duk wanda ya kaza za mu gutsire masa hannu, duk wanda ya kaza za a sare masa wuya. Ba haka aka yi ba.
Na'am malam.
Referendum aka yi. Ko yawa An yi jin ra'ayin jama'a, aka yi zaɓe, aka ce to yanzu sarki sha ya gudu, Imamu ya dawo.
Ma'ana jin ra'ayin jama'a. Akramakallah.
Ko sai aka ce to shikenan yanzu muna da zaɓi, ko dai mai shari'ar musulunci ko kuma a yi wani abin ba shari'ar musulunci ba, amma ku 'yan ƙasa ku fito, 'yan ƙasa ku zo yanzu a kaɗa ƙuri'a.
Kuna da 'yanci.
Haka aka yi ko?
Eh, ƙwarai.
'Yan ƙasa ku fito yanzu a kaɗa ƙuri'a, wanda yake son a yi shari'ar musulunci ya ce na'am, Wanda baya son shari'ar musulunci ya ce a'a.
Na'am, gafarta malam.
Haka aka yi.
Kenan dai malam dai yadda Qur'ani yake cewa la ikraha.
Yawa, shine hakikanin magana la ikraha fi dini.
To
Mutane su fahimta, kowa ya gane. Wani lokacin wasu ma da sunan shi'a ba su gane me ake nufi da wilayatu faqih ba.
Ba za ina aka dosa ba. Akar makalla.
Ba wilayatu faqih tana nufin cewa shugabanci haƙiƙani waɗanda Allah ya sa shugabanni, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillahi, dan ai masa da'a ne. Shine shugaba, amma shine shugaba haƙiƙa a wajen Allah. Amma ya za a gan shi shugaba a zahiri? Wannan yana hannun mutane. Idan mutane suka rungumi annabi suka ce na'am yanzu mun bi ka, shikenan sai a ga komai ya tafi.
suka ce na'am,
In suka juya masa baya to shikenan. Ka gani ko?
Ba a tilasta a ce dole.
Yawwa, shi isa lokacin da aka yi haka a jamhuriyar musulunci ta Iran, ƙuri'a aka kaɗa. Da aka kaɗa ƙuri'a sama da 90 cikin 100 sai suka ce mun zaɓi a yi gwamnatin musulunci. Ko kaga yanzu a bisa tsari an ci nasara da su. Na tabbata wannan ba magana ta bace. Da a ce sun zaɓi wani abu ba haka ba, to abin da suka zaɓa za a yi. Shi isa ko Imamu Khomeini akwai lokacin da wani daga cikin mas'ulai ya laifi, yake cewa to tunda kun karɓe ni a matsayin shugaba, a matsayin jagora, to a wannan karɓata da kuka yi a matsayin jagora, to na cirewa ne.
Allahu akbar. Na'am malam.
Duk da haka imamu bai zauna ba, zai ce a yi majalisa.
Allahu akbar. Na'am.
Kafin ce ni ko a yi majalisar wakilai, majalisar shura, ko sannan a zo a yi majalisoshi daban-daban dai.
Akar makalla. Kuma sai an zaɓe su, ba wai naɗi ake yi ba kawai.
Ka gani kuma daga kan jagoran har yanzu a jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda kuke ganin jagoran juyin jihali, ba kawai ana zuwa da takobi ko da bindiga, a'a, sai an yi zaɓe, an zaɓi waɗanda wakilan da za su zaɓi jagora.
Na'am malam. A naɗa shi Akar makalla.
Da Imamu Khomeini ya wafati ya bar duniya nan, Allah ya masa rahama, Menene ba kawai ganin aka yi to yanzu wani ya zo yana muzurai a matsayin, a'a, sai da majalisar zaɓen shugaba ta zaɓe shi.
Ilahi amin. Wasu huskoki sun bayyana. Akar To akar makalla.
Kuma majalisar nan tana da ikon in ta ga ya kauce wa addini ko ya kauce wa tsarin shari'a ta dawo da shi.
Ka fahimce ni ko?
Na'am malam.
Haka ake, babu wani matsayi da yake wanda wai kawai zuwa za a yi wai a yi ta faɗa, wai a yi juyin mulki. Ba haka tafiyar take ba.
Akar makalla, wani lokaci ana cewa inƙilabi, sai ta ganin kamar kenan da ƙarfi ne aka zo irin na sojoji wanda muka saba ji a duniya.
Yawa. Su ranga ana ba maganar haka ba ne. Juyin juya hali yawa. Kuma juyin juya hali a duniya, hatta ƙasashen da suka ci gaba su Faransa da su waye, su ma suna cikin ƙarƙashin zalunci, da mutane suka gaji da kansu sai suka canza wa kansu.
To.
Kafin ce ni ko? Yawwa, kaga wannan wani abu ne wanda a duniyance karɓaɓɓe ne.
Kenan wani abu ne ke gasa su. Ba sabon abu ba ne.
Shi isa ma da ƙasashen duniyan nan, a ƙasashen duniyan nan suka tashi suna ta fafutuka, ƙasashen Laraba, muka ga yadda ƙasashen manyan tunkahon duniya su Amerika da waye suna taimakawa waɗannan don su haɓarar da gwamnatinsu, su a gurinsu waɗannan gwamnatocin.
Akar
Amma kamar yadda na faɗa Yawwa, amma abin da nake faɗa, yawwa, al'amarin na mutane ne.
Akar makalla, kenan suna su'ul istifada. Mutane sun tashi samu 'yanci, su kuma sai su shigo. Na'am.
Mutane ne ranar da suka ga cewa yanzu, shi isa ake jin ra'ayin al'umma, ko ranar da suka ji cewa yanzu sun gaji shugabanci iri kaza suke so, to in mutane suka ballo, to kaga dole a yi musu abin da suke so. Shi isa zaka ga kullum ai ƙoƙarin ake wanda yake neman gyara a haɗa shi faɗa da mutane, saboda an san mutanen nan su ne gwamnati. Kuma a gurin Bature ma ya faɗa haka ko? Ya ce ai gamman ai ta mutane ce, daga mutane zuwa ga mutane, dan mutane, ko ba haka ba ne?
Sai su ce wai dimokuraɗiyya kuma Amma wani lokaci kuma
Yawwa, ala ayi halin yanzu dai wannan nukudan nake son na yi faɗa cewa wilayatu faƙi ba tana nufin a zo a hamɓarar da gwamnati ba. Wilayatu faƙi ba tana nufin a zo a yi juyin mulki ba.
Ai tashin hankali.
Wilayatu faƙi ba tana nufin a zo a yi tarzoma ba. A'a, wilayatu faƙi tana nufin cewa shugaban da Allah ya yadda da shi a matsayin shugaba shine faƙihi bayan annabawa da imamai sun shuɗe. Amma shugabanci na zahiri wannan sharaɗinsa mutane su karɓe shi.
Allah.
In mutane ba su karɓe shi ba, la ikraha fi dini, ba tilastawa a cikin addini. Wannan shine a taƙaice. To saboda haka Malam Abdullahi, akwai wata mas'ala kuma da nake so na ɗan tattauna. Bari in ɗan yi a gurguje abin. Yawwa, na dai yi wancan bayani ɗin ko?
To, kun ce
To saboda haka daga cikin wazifa a tun a farko ne bayani. In an ce ga wannan shine jagora, me ake nufi yayi? Irin wancan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ake so yayi. Shine ya zo ita ƙasa, al'umma inda suke rayuwa, ya kare musulmi, jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi.
Aikin wazifar da ta hau kansu kenan.
Hakanan waɗanda ma ba musulmai ba, muna da wani yanayi yanda muke da shi a cikin duniya yanzu. Sunansa abin da ake ce masa, akwai wasu abubuwa guda uku ko? Akwai abin da ake ce masa zimmi ko? To amma akwai wasu mustalahat guda uku. Akwai abin da ake ce masa almuhadan da almu'taman. Kafin ce ni ko? Me ake nufi da almuhadan? Mutumin da yake shi yanzu ba Ahlul kitabi ba ne shi ko? Ba Ahlul kitabi ba ne shi. Kowane addini yake yi, sawa'un bautar gunki yake, bautar rana yake, bautar wata yake, ba shi da addini. Wannan a matsayinsa yana cikin wannan ƙasa, to shi ma yana da haƙƙi kamar sauran mutane a kare mutuncinsa, a kare jininsa, a kare dukiyarsa. Wannan a tsarin fa wilayatu faqi nake gama.
Na'am.
Haka nan mu'taman, mutumin da yake yana yin wani addini, masi kirista ne ko wani abu ne, yana wani ne, duk wanda yake cikin ƙasa ɗin nan, to yanzu da ya shigo ƙasan nan daga wata ƙasa, shi ba ɗan ƙasa ba ne, yanzu ya shigo ƙasar musulunci, sai mu ce kafirin banza bari a a'a, ba haka take ba, ba haka ake ba.
A gama da
Duk wanda ya shigo ƙasa, me ko me addininsa, yanzu da ya shigo ƙasan nan bisa tsarin doka, ya shigo ta bisa tsarin doka, ba taɓa rauniya hanya ba, ta wato ta shar'antacciyar hanya ya shigo da fasfot ɗinsa, ya zo aka buga masa biza, ya shiga, aka ba shi ikama, ya zauna.
Ma'ana gwamnati ta san da shigo shi.
To wannan mu'taman ne. Kowane irin addini yake yi, to da jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa wajibi a kare masa.
Na'am. Wannan shine aikin.
Ka fahimce ni ko? Yawa, wannan aiki ne na wato abin da ake so a ƙarƙashin wannan tsari, to kowa ya ji aminci.
Dukiyar ɗan ƙasa, duk wanda yake cikin wannan ƙasar, sawa'un ɗan ƙasar ne ko baƙo ne ya zo.
Musulmi ne ko ba musulmi?
Musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kowane irin addini yake, mutuƙar bai aikata laifin da za a hukunta shi da doka ba, wajibi ne a kare mutuncinsa da dukiyarsa da
Na'am. Da
ainihin jininsa.
Dukiyarsa.
Ko da jininsa. Wannan ta janibi kenan. Sannan daga cikin aikin wali faƙi shine samar da yanayin da zai zamanto ilimi ya wadaci mutane ta ɓangaren addini domin su kuɓuta daga shubaha da za ta kautar da su daga kan aƙida.
Inna lillahi. Na'am malam.
Ɗaya kenan. Sannan kuma ilimin zamani, ta yadda za a bunƙasa ilimin zamani, ba Boko Haram ake ba. La, a yi ilimin na zamani, a iya ƙere-ƙere, a ƙera jirgin sama, a ƙera komai, duk wani abu da ake yi a ƙera shi.
Akar makal. Na'am malam. Gawar da malam. To.
Kafin ce a ƙera mota, a ƙera babur, a ƙera komai, a ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa na zamani yadda ƙasashen da ba musulmi ba suke ƙere-ƙeren su, mu ma a ganmu musulmi, mu ma muna ƙere-ƙeren mu, mu ma mun yi fice wajen ƙere-ƙere. Sai an samar da wannan, ba a kulle ko ba da kun taɓa abu a ce muku ko biɗa, daga kun taɓa kaza a ce biɗa, ba haka ake nufi ba.
Gafarta. Gafarta malam. Na'am malam.
Wazifa ta wali faƙi ɗin nan, ya san duniyar, ya san zamanin, kuma ya ƙoƙarin ya zami mai kafaɗa da kafaɗa ko mu zarce waɗanda ma suke ganin su sun ci gaba.
Suna da'awar.
Kafin ce ni ko? Wannan daga cikin tsari ɗin kenan. Saboda haka ana nuna mutane kamar mutane ana son ai juyi, ana son ai kaza, ana a zo a kalli ana firgita mutane.
Ana firgita al'umma.
Daga an yi magana sai kaga ana ƙoƙarin ɓata abin da ya shafi al'amarin shi'anci.
Inna lillahi.
Daga cikin wazifa ta shi wannan wali faƙi ɗin nan fa shine tabbatar da adalci.
Na'am.
Kowa ya samu, duk ɗan ƙasa, duk wanda yake cikin wannan eka tasa, ya zama yana da an masa adalci.
Allah. Ba a nuna son kai kenan.
Ba bambanci, ba bambanci na ƙabila, ba bambanci na addini ta ɓangaren yin adalci.
Na'am. To.
In za a yi adalci, to kowa yana da buƙata, kowa wajibi ne a yi masa adalci.
Wannan aiki ne na wadatar.
Wannan aiki ne na shugaba wali faƙi.
To.
Ka gani ko?
Na'am malam.
Kuma aiki ne na wali faƙi kare duk wani sharri da wani ainihin ƙalubale da zai fuskanci al'umma. 'Yan kidnappers su zo, 'yan Boko Haram su zo, 'yan wane, a'a, ya za a yi a kare iyakar al'umma, a kare iyakar al'umma.
To. Ɓarayin shanu su zo, ɓarayin mutane su zo. Na'am malam.
Su ba su kai ba za ka zubar da jinin wani ba, kuma kai ma ba a yadda a zubar da jininka ba, a kare ka. Haka ne ko?
Na'am, gafarta malam.
Yawwa, wannan a taƙaice kenan samar da ci gaba da wayewa.
To.
A wayar da mutane su san kansu, su san duniyarsu, su san lahirarsu.
Allah. To.
Ka gani, shi yasa muka gani masu irin wannan al'amarin ba mutum zauna zai cika bakinsa da goro ban an magana ce ai malamin addini ne.
Na'am. Akram
Na taɓa baka wani labari, Malam Abdullahi, lokacin da wani aran nan ya taɓa, sannan wannan GSM da ta fito, yar mobile ɗin da ta fito a lokacin can wasu shekaru.
Akram kallah. Na'am malam. Akram kallah. Na'am. Can na da.
Eh, da ta fito an yi kiransa, wai aka gan shi wai yanzu aran ma ne wannan, kuma ya gashi ya riƙe salula.
To. To.
Suka ce haka ne, ai daman idan mutum ya saki Allah ai sai ya riƙe salula.
Inna lillahi.
Wai
An yi hukunci.
yanzu kai tunda addini kake yi, to ba ka da buƙatar ka riƙe salula.
To. Inna lillahi. A'a.
Ko? Yawwa.
So ake wata duniya ake so ka koma kenan.
Yawwa, wai yawwa. Wani kuma bawan Allah wai ana ganin sa ana cewa ustaz, ustaz, wai yana soyayya zai aure. Shine suke ce ai ne an ce ku ustazai ba ku san soyayya ba saboda ba ku san zamani ba.
Inna lillahi.
Wato ina so in ce maka haka sha a Iran ya ringa faɗa.
Gafarta malam. To.
Yana cewa in hawa mi han sabar olak bishim.
Inna lillahi.
Wai su kuma ne suna son mu koma mu ringa hawa jaki.
Ah, kamar yadda ake so yanzu an yi magana addini sai a ce ai abu ne na can baya.
Eh, yawwa, yawwa. Eh, wai in kai daga kai magana addini sai a ringa ganin kana nufin a koma baya ne.
Shekara 1000 baya.
Yawwa, kuma masu magana cewa ɗin nan sai abin da salafu suka yi su ne suke ba mu wannan matsala ɗin.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ake Addini yana nufin cewa duk zamaninmu, mu san zamaninmu, mu sanya za mu yi ci gaba a zamaninmu, kuma mu kiyaye wasu ƙa'idoji na addininmu, ya zama mun tafi da zamanin kuma mun tafi da addininmu.
Wata ka Ƙwarai. Na'am malam.
Haka ne ko?
Kenan suna so su ce shi addini ci baya ne kenan.
Yawa. Yawa. Shi yasa wasu da aka ƙirƙiri telefon, me suka ce? Suka ce aka ce shin ya halatta a yi magana da tangaraho? Suka ce a haramun wa biɗa. Suka ce Biɗa ce saboda salafu sun yi magana da telefon.
Inna lillahi ya Allah. Ko
Aka ce ba to haramun ne a gurin su.
Inna Wata ga salafu shine ma'auni ba nasi ba.
Haka suka faɗi haka. Yawwa, sai suka yi haka. Ka gani? To ala ayyi halin, abin da nake so na faɗa, Malam Abdullahi, shine shi addini ana nufin cewa abu ne wanda yake da alaƙa da sai ma ka kai da sunan malamin addini ma, to haramun alaika ka shiga ɗaki ka rufe, wai shi komai ka ce haram. A'a, kai ma sai ka san zamaninka, me ke gudana a zamaninka.
Ka shiga halwa.
Ka gani ko?
Watanni ba.
Wannan da yake na a taƙaice, Malam Abdullahi, wazifa ta wali faƙe samar da yadda za a samu ci gaba ta wayewa, da ci gaba ta ɓangaren siyasa, da ci gaba ta ɓangaren zamantakewa, da ci gaba ta ɓangaren ilimi na zamani, ci gaba ta kowane ɓangare a samarwa da mutane. Ya zamanto cewa na taɓa ba da labari, nake cewa ka duba ka ga a Jamhuriyar Musulunci ta Iran misali, mutanen da suka ko mai shara ka gani sai ka ga ya iya karatu da rubutu.
Gafarta malam, ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
Ko duk wanda ka gani, mafi yawanci sama da 90 cikin 100 sai ga mutane sun iya karatu da rubutu, a bunƙasa ilimi.
Sosai.
Ka gani ko? Amma mu mutum nawa ne?
Wato mana kuna so ku ce kenan kafin a ɗauke ma'aikata a horar da su, a koyar da su, a ba su diplom ɗin wannan abin, sannan su tafi su wannan aiki da
Yawwa. Kafin ce ko ala ayi halin, wannan da kaɗan kenan daga cikin aiki na waliyi faƙi. Sannan akwai abin da ake ce masa, duk da wannan abin da muka faɗa, to tambaya, wanda ya ce bai yarda da wilayatu faƙi ba, me hukuncinsa? Kaga ba irin aƙidar Yawa, duk da mun ce cewa abu ne daga Allah, manzan Allah, imamai, malamai.
Duk da yake walaya ce daga Allah.
Amma me imamu ya faɗa?
To.
Me Sayyid Qa'id ya faɗa? Waɗanda suke akan wannan nazariya me suka faɗa? Suka ce ita wannan wilayatu faƙi ɗin hukunci ne fa na shari'a, hukunci ne na fiqihu, ba aqid, ba hukunci ne na usulu ba.
To.
Tana daga cikin furu'uddini, ba tana daga cikin usuluddini ba, kuma ba tana daga cikin usulul mazhab ba, wanda idan mutum ya zo ya ce ni ban yarda da wannan wilayatu faqih ɗin ba, ce kai kafiri ne, la ilaha illallah, ba haka ake ba.
To.
A'a, idan ya ce bai yarda ba bisa dalili, shi a dalilin da ya tabbata a wajensa bai gamsu da ya tafi kuma baya son ta, wannan ya rage a gare shi.
Bai gamsu ba.
Amma abin da suka ce to kuma shawara, kada mutum ya zo ya haifar da fitina, ya dinga tayar da fitina. Fahimta ce ta fiqihu, ka ce kai iya fahimta ka kenan, wancan ma fahimtarsa kenan. Abin da muke faɗa kenan. Ko yawwa, mas'ala, bambancin mas'ala ta usuluddini shine abin da za a ce wannan in kana son ka zama musulmi sai ka yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka yadda akwai ranar alkiyama, ko? Ai duk suna daga ciki, ko? Yau yanzu mutumin da ya zo ya ce bai yarda da ranar alkiyama ba, Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, ko? Kaga ai mushkila ce, ko? A'a, amma wannan mas'ala aqida ce, amma nan mas'alar hukunci ta wilayatu faqih mas'ala ce ta fiqhu. Kaman a ce me hukuncin wanda ya sha ruwa a tsaye, ko ba haka ba? Ko me hukuncin wanda ya sha ruwa a zaune? Kafin ce kaga ai mas'ala ce ta fiqihu. Ko da an ce ya haramta a sha ruwa a tsaye, amma da mutum ya sha ruwa a tsaye sai a ce makafiri? A'a, gayatu a ce ya aikata kuskure, ko? Irin wannan ne shine abin da nake
Kenan mana ba a ce ba to tun da bai yarda ba a ce ko a bulale shi ko kuma a sa ya gidan kurkuku.
Yawwa. To amma su wasu mutanen in suka yadda da abu suka yi aqidar su ita ce kaza, ko abu suka fahimta ko ganiya suka yi, wai so yake sai ka zama yadda yake, da irin yadda ka fahimci abin, da salon yadda ka fahimci abin, wai shi ma dole sai wai shi ma sai ya fahimci haka.
Ina Kenan ikraha dai sai ta
Sai ka ga ana mushkilan mu ko a yau ko cikin su wane ne za ka ga mushkila shine wai ni yanzu abu ga irin fahimtar da ne masa, ga irin yadda na ɗauke shi, wai ina so kai ma dole sai ka yi masa irin wannan fahimtar kuma sai ka ɗauke shi yadda na ɗauka.
In ba haka ba kuma sai hukunci ya taho.
In ba haka ba to yanzu kai zagon ƙasa ma kake yi wa addinin nan ma. Kai munafiki ne ma kai haka ake yi ko?
Inna lillahi. Ya Allah.
A ce mutum ya bar kaza.
Haka ake, haka ake, har mashin mai ruwa ake bi ana ɗora ma.
Eh, ka gani daga ka samu saɓani da mutum, wai ƙoƙarin da zai ce kai sa kama akai, kai sai ka ga ya ƙoƙarin ya fidda kai daga addini, kuma kawai da shi ka samu matsala, shi ne ma bai fahimci matsalar ba.
Inna lillahi.
Ka gani ko?
To Allah ya sauke mana.
To ala ayyi halin malam.
Malam da zan ce wai da dama malam da kun ƙara mana bayani wazifa wadda ta hau wala ta faƙi don ya zama mun ƙara fahimta ayyukan shi ko da'ira.
Malam Abdullahi, ai kulliyat din mun faɗa.
To.
Kaga tsaye da adalci ɗin nan, ai kaga ma'ana ce mai girma.
To.
Haka ne ko? Kaga in an ce tsaye da adalci, kaga ko maganar da muka faɗa a kare mutunci da dukiya da jina ne na mutane.
Na'am.
Mutanen nan kuma ko da musulmi ko ba musulmi ba ne, sawa'un aƙidar ka suke ko ba aƙidar ka suke ba, ko kowane irin addini ne, da wannan abin da na faɗa. Ai na ɗan yi bayani na kamar da na faɗa, bahasin wilayatu faƙi yana da faɗi, yana da zurfi, amma na faɗa ba zan zo na shiga cikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Wannan wasu 'yan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da bin. Sannan kuma ƙari akan abin da ka faɗa, daga cikin aikin da a samo abin da za a yi ƙoƙarin yaɗa ɗabi'u masu kyau.
To.
Ya zama an samu ɗabi'a masu kyau.
Na'am.
Za ka gani cewa wani lokacin, ka duba kamar irin society na Bahaushe, wani lokacin za ka ga ɗabi'a kamar yanzu za ka ga abin da ake ƙoƙarin a kawo mana mai ƙasashen yamma suke yi a yaɗa mana a cikinmu.
To. Na'am. Komai sai a nuna su ne.
To daga cikin aiki shine na wali faƙi a samar da yanayin da za a yaɗa al'ada mai kyau ta yanda zai zama mun bambanta da irin wancan al'ada ɗin, kuma ba mu bari al'adar rusa addini ta shigo ta rusa mana addinin ba. Ka gani ko?
Kenan malam kuna so ki ce ka a bari a yi gaza wa fikir ɗin al'umma.
Yauwa, akwai wani abin nan da na ga labari, irin ɗan comedy ɗin nan da suke yi, wani abin ya ɗauke shi, wai ya ga ana comedy kaman gaske ne, wane ya je ya tsorata babansa ko babarsa a yi dariya a nuna kaza.
Akaram kallah. Kwamiti.
Shine babansa yana bacci ya je zai aske mai gemu.
To.
Wai in babansa ya tashi daga bacci sai ya ga ba shi da gemu, sai a ringa dariya irin yadda ake a ƙasashen Turai. Ana ta dariya, shi kenan an yi abin nan.
Eh.
To ya je zai aske gemun, shine baban, shine sai babansa ya farka, ya haushi da duka.
Na'am. Ya Allah. Inna lillahi.
To kaga wannan wata al'ada ce da aka ɗauko a gurare ake so wai mu ma a zo a yaɗa mana. Komai ma ka ɗauke shi babanka ma abin ba ana nufin kada ka yi faraha da babanka ba, amma akwai iyaka, akwai irin yadda ya kamata a yi ko.
Abokin wasa ne.
To wannan janibi kenan. Sannan Malam Abdullahi, a cikin wannan minti 2 ɗin, al'amari umarni da wali faƙi zai bayar yana da fuska guda biyu.
Akramakallah. Na'am malam. To.
In an ce wannan wali faƙi ne, umarnin da zai bayar kala biyu ne. Akwai al'amarinsa wanda yake wala'i, al'awamirul wala'iyya.
Na'am malam.
Wato umarnin da zai zama yana da alaƙa da tafi da gwamnati,
Tafiyar da ƙasa.
tafi da ƙasa.
Na'am malam.
Idan ya ba da umarni wanda yana da alaƙa da tafi da ƙasa ne da tafi da gwamnati, to a nan dukkan mujtahidai da dukkan maraji'u shi za su bi.
Na'am malam. Wannan janibi.
Saboda maslahar ƙasa ce.
To akramakallah.
Misali, maƙiya za su kawo hari cikin ƙasa, ko sai ya zama na majalisar an tabbace cewa lallai a kare kai.
Na'am malam. Wilayatu faqih yana da labari.
To fa sauran ba su da buƙatar su ce a'a ba za a kare kai ba misali.
To. To. Na'am.
Haka ne ko? A'a, wani guri ne maslaha ta kama za a yi hanya ta mutane.
Eh, ƙwarai.
Wasu ce a wannan gurin tarihi ne, ko kuma a'a kaza ne ba za a rushe shi ba, su yi fatawa ba za su yi haka ba. Ka gani, in dai abu ya shafi maslaha ta al'umma, ta tafi da gwamnati ta al'umma, to abin da nake nufi tafi da gwamnati shine al'amuran da suke maslaha ce za ta dawo ga mutane.
Na'am. Na'am. Da kowa da kowa za ta shafe shi.
Ko a gina hanya, a gina titi, ko a gina makarantu, a gina asibitoci, ko za ka ga mutanen ma wani lokacin aka ce za a rushe wani guri saboda za a yi hanya, za a zo a yi ta binne binne ana asiri kada abu ko irin wannan.
Na'am. Na'am. Ahsant. Eh. Ga abu a gyara ka a yi ba, eh.
To ala ayyi halin, kaga wannan al'awamirul wala'iyya kenan, umarnin da zai bayar amma yana da alaka da tafi da al'umma saboda maslahar abin Amfanin abin zai dawo kan al'umma ne ko? To akwai kuma umarni da zai bayar, amma ba umarni ba ne, fatawa ce.
To na'am.
Wancan na farko idan ya ba da umarnin da na tafi da al'umma ne, to duk maraji'u za su bi shi ne.
Na'am malam. Wannan janibin
Yawwa, amma idan ya zama kuma awamir ɗin da suke fatuwa ne, fatawa ya me hukuncin kabarbari a tasbihatul arba'a in an zo sallah a raka'a ta uku da ta huɗu, ya ce ya wajaba ka yi guda biyu ko ya wajaba ka yi guda uku, a guda ɗaya afwan, ya ce ya wajaba ka yi guda ɗaya ko ya wajaba ka yi guda uku.
Na'am malam.
To a nan fatawa ce ya bayar, to fatawarsa kamar sauran fatawan maraji'u ce.
To na'am.
Kafin ce kana da ikon ka bi tasa ko ka bi ta wancan.
To ba a ja dole.
To akwai ma lokacin da akwai wani da yake ba da labarin cewa shi Sayyid Qa'id, Sayyid Ali Khamenei, a ci hatta a cikin ƙasa ma shi abin da yake cewa alhamdulillah ga maraji'u da dama, ba buƙatan ma ni sai an fitar da wani littafi na ma wai na ko ajuwi batul istifta'at ko wasu abu, ce a ɗauke ma, a daina ma sai da shi, a ɓatar da shi ma kawai, ga maraji'u nan, duk abin da ya shafi fatawa ya za ka yi kaza a tambaye su.
Allah Bayan Allah kenan malam.
Kafin ce Ma'ana aikin da zan yi ga waɗanda za su yi, ba buƙatar ne sai na yi abin nan.
Malam, muna godiya. Ya Allah.
Sai daga baya ne ma aka dawo aka ci gaba saboda mutane suna ta turowa, to dai muna son a samu dai mu ji dai taka fatawar dai, muna son dai mai amfani daga sai to shikenan, shine sai aka ci gaba da fitar da fatawas.
Suna so sai ta bakin Sayyid. malam. Haja ta kama. To babu lahi malam. Malam, muna godiya sosai, Allah ya sake da alkhairi.
To insha Mutuwa ta shiga kasuwa ko?
Wai an ce abin da yawa malam. Insha Allah. To muna godiya malam, Allah saka da alheri.
Insha Allah, madalla.
To masu kallo, muna fatan wannan shiri ya kayatar da ku, saboda haka za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi, za mu na sauraron tambayar ku ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara godiya gare ku da jinjina. Insha Allah lokaci yayi na karanta saƙunan ku da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, za mu ci gaba da karanta saƙunan masu kallo masu girma. To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake dai ba suna, lamba ɗin ta ƙare da 57 77, yake cewa na gode, Allah ya taimake ku. To mu ma muna godiya sosai da wannan saƙo naka. Sai wannan mai saƙo na gaba bayan ya yi sallama yake cewa to insha Allah muna godiya sosai da wannan shirye-shirye na. To mu ma muna godiya da bibiyar da kuke yi. To yanzu haka wani malami ya shigo saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamun lahi alaikum. To da alama wannan ba kusa yake ba. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito min daga wani bawan Allah yake ce to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malami, barka shi wa cikin wannan fili.
Sunana Ɗanlami Sale daga Jos.
To malam Ɗanlami, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah ku.
Ina malam mai gabatarwa fata alkhairi da malam fata alkhairi.
To ilahi amin, muna maku kuma fatan alkhairi da fatan Allah sada mu da shi.
Lallai muna jin daɗin shirye-shiryen ku matuƙa da gaske. Allah ya ƙara ƙarfin basira.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ya kare mana Wilaya TV, ya ƙara ƙarfin basira da ƙarfin ilimi.
Ilahi amin ya Allah.
Ubangiji Allah ta'ala ya ƙwato mana jagoran mu sai Zakzaky. Allah ya ba shi lafiya, kasance da shi duk inda yake.
Ilahi amin ya Allah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi ya Allah.
Allah ya shi lafiya.
To ilamin Allah amince mana baki ɗaya, muna godiya ƙwarai sosai da wannan kira naka. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda to yanzu haka wani malami ya shigo saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Akan kalla mai gabatarwa da babban malami.
To
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Muna jin ka.
To lallai insha Allah lalle mun bugo ne muku gaisuwa jinjina, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan gwalagwalan jawabi aka mana, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Madalla.
Ƙarshe ko muna fatan Allah ta'ala ya saka sai Zakzaky da alkhairi, domin wannan duk gwalagwalan jawabin da muke ji a sa ne gaskiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Ilahi amin.
Allah ta'ala kuma Allah ya ba sai Zakzaky lafiya, ina kuma ya kwato mana shi daga nan azzalimin nan.
Ilahi amin ya Allah.
Ilahi amin.
To Allah, to a tashi lafiya, Allah ya saka alkhairi.
To ilahi amin.
Assalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare 9537, yake cewa Allah ya saka da alkhairi. To ilahi amin, mu ma muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Zulaiha Umar Kaduna, ke cewa salam, ina yi muku fatan alkhairi Alwilaya TV. To ilahi amin, mu ma muna maki fatan alkhairi. To muna tare da wani malami Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, kamar kullum Kabiru ana haka daga Najeriya.
Malam Kabiru, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Da fatan yin lafiya.
Sannan ku dai Malam Kabiru, sannan ya gajiya, ya ɗawainiya kuma?
To alhamdulillah, kamar kullum jarumi na guni na Sheikh Ibrahim Abdullah, dan ƙaramin su babban su yana bisa wuya.
To. Ƙaramin da insha Allah, Malam Kabiru.
Na'am.
A Malam Ibrahim, al'umma suna ce a gaida ka, na samu na ɗan shiga, na yi wata tafiya haka, na zo na gari, na samu al'umma suna ta kallon alwilaya, yara da manya.
To masha Allah, alhamdulillah.
Na zo yankin su Malam Shafi'u.
Na'am, to an isan musu da gaisuwar mu ko?
Sai a sa amsa insha Allah.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Abdullahi, ita alwilaya kamar kullum muna ƙara gaya ma al'ummar duniya. Ita alwilaya jami'a ce ta ilimi da hujja. A duk wanda zai zo da wani magana, to ya zo mana da mantikin Alkur'ani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Na'am, sant.
In ba da wannan mutum ya zo ba, to kowa ya mana aji shi a gefe.
Na'am.
Lallai wannan shi ne. A mutane na Malam Ibrahim Bauchi, Ibrahim Kaduna, Abdullahi Katsina, ina son su sani cewa duk lokacin da ake kasuwar wilaya, ina son mutum ya dinga bincike. Mu idan muka yi magana wani lokaci ba muna magana ba ne da asalin iska. Kuma duk wanda zai magana a wilaya TV yana magana ne bisa ilimi, bisa hujja. Wannan shi ne. A ƙarshe ina cewa haka min zilla.
To ba gaida su ba Malam Kabiru ana haka.
Na'am.
Can ne ba gaida su ba abokan naka, kuma ka ji sun ambaci sunan su, baka isar da gaisuwa gare su ba.
To insha Allah ta'ala, Ibrahim Mutar Zaria da Abdullahi Yahudu Taji da Malam
A'a, kai wa'anda dai ka kira da farko. To muna godiya sosai Malam Kabiru ana haka insha Allah.
Godiya nake.
To yayi kyau insha Allah. Allah biya. To mallam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah da alama daga jamhuriyar Nijar ne, amma lamba ɗin ta ƙare daga 59 45, yake cewa sannunku da aiki, Larwanu ne, Nijar, Maradi, Gidan Rumji. To muna godiya sosai da wannan sako naka, Allah saka da alkhairi. To muna tare da wani malami Samallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Abdullah.
Malam Amin, barka da shigowa cikin wannan fili.
Muna muku fatan alheri, Malam Abdullahi.
To barkanmu
tare da Muhammad Al-Amin.
Barka dai da fatan fada.
Fatan masoya manzo Allah tana muku fatan alheri.
To muna fatan Allah ya sada mu da mu da ku baki ɗaya a cikin wannan alkhairi.
Dan Allah isar mun da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim.
To, almajiri ne, Muna ga amsa, mu ma muna gaisuwa Malam Muhammad
Yana jin ka, yana karɓa.
Fatan masoya manzo Allah suna ce Allah ta'ala ya yi wa Shehu Ibrahim albarka da kai mai ta shi gabatarwa.
Al-Amin.
Ilahi amin, da mu da ku baki ɗaya Allah ya sada mu cikin
Ni ma ne musu addu'a, Allah musu albarka.
A kar makallahu Fatan alheri ne muka bugo mu yi kawai a gurguje. Yau dai muna roƙon Allah ta'ala ya ja zamanin shugaban juyin juya halin musulunci na duniya gaba ɗaya, Sheikh Said Ali Khamenei.
Ilahi amin.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ja zamanin harka islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh
Ilahi amin.
Ilahi amin.
To muna godiya sosai da alama lamba ɗin Malam Muhammad Amin daga fada ta ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Kano.
Addu'o'i ne Malam Muhammad Al-Amin.
To muna godiya da wannan kira naka insha Allah. To yanzu haka wani malami ya shigo sama layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Ka Malam Ibrahim Makutar Kedi, barka da shigowa cikin wannan fili.
To alhamdulillah, ka miƙa mun gaisuwa gurin Malam Ibrahim Abdallah, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haskaka ƙirjinsa.
To yana jin ku, yana karɓa ga malam.
Ilahi amin. Malam Ibrahim Mukhtar Takwarana, barkan mu dai.
Alhamdulillah, su Malam Kabiru haka, muna godiya da irin gudunmuwan da ake badawa.
To.
Malam Ibrahim Bauchi, su Malam Abubakar, farkon Allah kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka ƙirjinsu.
Ahsant.
Gaba da sauraron wannan shi albarka.
To, Ilahi amin.
Muna jin daɗin sauraron da suke yi. Muna karuwa sosai saboda suna faɗo waɗansu abubuwa ne wanda za su sa su malaman su ƙara bincike. To muna godiya. Kuma Allah ya ba su ƙarfin gwiwan ci gaba da kira suna tambaya abin da ba su gane ba. Muna godiya.
Ilahi amin.
Sannan Allah malam, idan an bani dama da Allah, yanzu haka akwai wanda suke saurara ne suka ce in musu tambaya amma bai shafi wannan maudu'in ba.
Muna godiya.
Inda dama za a iya yi, malam.
To in ta mun ga zai wa a bayar sai mu bayar, in ba zai yi ba dai.
Ana jina malam?
To Bismillah, ko daga baya sai a ajiye amsar sai a bada.
Eh, muna ji. insha Allah.
Ana jina malam?
Muna jin ka, bismillah Malam Ibrahim Muktar. Bismillah.
To inda malam tambayan cewa shine abin da yake faruwa cewa shine suna magana ne, suna tambaya ne akan cewa malam, kamar yanayin rabon gado. Kamar yanayin rabon gado, kamar yanayin rabon gado ne malam.
Na.
Cewa to abin da yake faruwa cewa shine sai ya zamana cewa an kuɗin, kamar misali gida ne za a saida, sai a raba gidan, sai a ce to ai su a mazhabin su sun ce gidan kamar in zai miliyan 1 sai a ce a siya 300,000 misali, saboda na mamata ne. To kuma su kuma magadan su kuma raunana ne, shi ne suke cewa to dan Allah wannan addinin musulunci haka yake, kamar riga za ta kai 20,000 sai ya zama da cewa a ce a dawo da ita 3,000 ko 5,000.
To,
Idan waya ne misali ya rasu ya bar waya kamar za ta ce 50,000, sai a ce to ai ya rasu ana sa a suka kuɗi sai a rage kuɗi. To shi suke cewa da Allah wai a addinin musulunci haka yake ko ba haka yake ba?
Lallai ba haka yake ba, Malam Ibrahim.
Dan yanzu haka suna saurara kuma suna Allah ya saka da alheri da ƙarshe, Allah ya kara ma jagoran mu
insha Allah.
Ilahi amin.
lafiya, ya kiyaye shi, ya bashi kariya ta musamman. Na gode sosai malam, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
To insha Allah Malam Ibrahim, ya tafi da gidanka, ba haka yake ba.
Na'am, malam.
Abinda aka bari ɗin nan ya zama na magada. Magada ɗin nan suke da haƙƙin su tasarrufi a ciki, su siyar da shi da araha idan su suka ga dama, wannan su ne suka ga dama. Amma babu wani wanda yake da haƙƙin ya zo ya ce a saboda na mamaci ne to bari a sayar da shi da araha.
Na'am.
Magada ɗin nan haƙƙin su ne, za su sayar da abin su yadda ake siyarwa a kasuwa.
Na'am.
In suka ga dama su ba da shi kyauta, in suka ga dama su rage kuɗi.
To, kenan za a rage kuɗi da yardar su.
Yawa, babu wani Yawa, idan yardar su aka nema, to wannan abun naku ne, muna son mu sai da su mu rage ma kuɗi.
Ba
Suka ce mun yarda, to amma an ba su yarda ba suka ce mu da tsada za mu sai da kayan mu.
Ko yadda yanayin kasuwa ya bada.
To yawa, ko yadda yanayin kasuwa ya bada, to wannan haƙƙin su ne, ba halatta ga wani ya musu katsalandan ba.
To babu laifi.
Yawwa.
Muna godiya sosai. Muna fatan sun ji amsa kuma insha Allah.
Yawwa, to insha Allah.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda lamba ɗinsa ta ƙare 0797, yake cewa na gode, Allah ya biya ku da gidan aljanna alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa. To mu ma muna godiya sosai, Allah ya amsa mana, Allah ya amince mana. To muna tare da wani malami sumallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malami, barka shi ba ci wani.
Kuna tare da masha Allah dangana malam ne daga Taraba.
To malam dangana malam, muna maka maraba da shigo a cikin wannan fili.
Muna jinjina ga ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya da babban shehinmu Sheikh Abdullahi
To ilahi.
Almajiri.
Sheikh Ibrahim Abdallah.
Na'am.
Muna jinjina sosai, na ji zama da ya a Kibla FM. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin.
Wai sai in muryan gaskiya ta yi shuru, duk muryan ƙarya za ta yi ta ɗagowa, amma duk inda gaskiya ya taso, to dole muryan ƙarya kuma ta yi ƙasa.
To
Duk wannan ƙarya-ƙaryen da aka je aka yi, gashi malam ya je ya kawar da dukkan al'amarin. Allah ya taimaka, mun ji daɗi sosai.
To,
Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara ƙoƙari. Allah ya taimaki Alwilaya da kuma Kuma ma'aikatan Alwilayan gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin. Ilahi
Allah ya cika ma jagoran mu burinsa, ya kwato mana shi da gaggawa, alfarman sayyidina Rasulullahi Fatimatu Zahra alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ilahi amin ya To Alaikum assalam.
Mun gode. To madalla.
Dangana malam, muna godiya sosai da wannan kira naka. To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah to wani malami yanzu haka ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan wayar ta yanke. Shi wannan bawan Allah yake cewa salam, tambaya ne, me ke sallan magariba tare da limami sai na riga shi ɗagowa daga ruku'u, ya matsayin sallata? Salam daga Ahmad Manzo.
To malam, mai tafi da gidanka kenan.
To haka ya kamata.
Shine idan mutum yana bin sallah ta jam'i, ana son ya bi liman a ayyuka. Kafin liman ya ruku'u, kada ka yi ruku'u. Idan ka tafi ruku'u sai ka ga liman bai ma gama karatu ba, bisa kuskure ka tafi, to kana iya dawowa ka tsaya har liman din sai ku tafi tare da shi. In ka ɗago daga ruku'u sai ka ga cewa a kuskure kai ka riga liman ɗagowa, har yanzu bai gama ruku'un ba, to ka koma ka ci gaba da ruku'u tare da liman har ya ɗago tare da kai.
Babu matsala kenan. To muna godiya mana.
Yawwa, insha Allah. Yawwa.
To salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamun lahi alaikum. To da alama wannan nesa yake malam. Malam, sai wannan mai sako na gaba wanda fito.
Wataƙila na.
To salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Ya barka da alaikum salam, kana lafiya?
Alhamdulillah, da fatan za mu yi sunan bakon namu.
Insha Allah, kuna tare da Abdulhamid Suleiman daga Yola, Najeriya.
Malam Abdulhamid Suleiman, muna maka maraba, bismillah ku.
Masha Allah. Ina muku barka da warhaka, ina ma babban shehin malami Sheikh Ibrahim Abdallah barka da warhaka.
To yana jin ku, yana karɓa.
To barkan mu dai, insha Allah. Na amsa.
Da kai mai gabatarwa.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Ko da shi bana jin ka sosai, amma dai dama na kira ne saboda in nuna godiyata ga wannan irin wannan ƙoƙari da kuke yi. Gaskiya wannan al'amari mu yana ƙara mana fahimta, muna ƙara gane abubuwa sosai, ba ƙaramin ganewa ba. Saboda haka mu muna godiya ga gaba ɗayan ma'aikatan Alwilaya TV da kuma ku wayanda kuke gabatar da shiri ɗin.
Muna godiya ƙwarai sosai.
Alhamdulillah, muryan gaskiya ta bayyana.
Alhamdulillah.
Ƙarya ta bata.
To.
Saboda haka mu mun gode wa Allah, yanzu muna zaune a gidajenmu Alwilaya muna samun gaskiya.
To alhamdulillah.
Babu magana shayar da mu guba kuma.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah.
Ilahi amin ya
Masha Allah, na gode muku gaba ɗaya.
To muna godiya sosai Malam Abdulhamid
Na gode.
Madalla.
Suleiman da wannan kira da kai, insha Allah. To mallam, sai ko akwai wani ƙarin bayani kuke so kai?
Dama ina cewa wancan da ya tambaya ɗin nan, wala Allah yana tambaya cewa yanzu to tun da shi ya riga ya ɗago kafin liman ya ɗago, to yanzu shi ke na wacan sallar ta lalace ko bata ɓace ba? A taƙaice sallarsa bata ɓace ba, amma na gaya masa nan gaba idan yana sallah ga yadda zai kasance.
To babu Malam, muna godiya da wannan ƙarin bayani.
Yawwa. Yawwa, insha Allah.
To da alama muna tare da wani malami saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka.
Barkan mu dai, da fatan za a rage sautin TV.
Al'amura ya ayyukan?
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya baki ɗaya.
Alhamdulillah, to a gaishe mana da Malam Ibrahim Abdullah, a miƙa mana godiya ta musamman.
To gashi nan kusa gare ni kuma yana jin.
Insha Allah muna amsawa. Barkan mu dai.
Fatan Allah ta'ala ya ƙara mu jagoran mu lafiya, ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci a cikin dukkan al'amuran.
Ilahi amin.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ta'ala ya saka muku da dukkan alkhairi.
Ilahi amin.
Ya Allah, da mu da ku baki ɗaya.
Gaishe mana da dukkan ƴan uwa Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, a gaishe da kowa da kowa.
To madalla.
A tashi lafiya.
Ilahi, to mun gode, madalla.
Muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
Yawa, masha Allah.
To mallam, sai shi wannan mai sako na gaba wanda lambarsa ta ƙare da 4397 yake cewa salam daga Ahmad Tijani Barnawa, Kaduna. Ina gaida Malam Ibrahim Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Daga Allah ya saka da alkhairi. To muna bara a sa cikin addu'a.
To Allah ya biya musu bukatunsu da alkhairi.
To malam, gashi malam ana mana ishara Kusan lokaci saura minti 2 dai a taƙaice dai muke da shi.
Lokaci yayi ko? To.
Ban san ko akwai tambaya ba wadda ta kwana koko dai.
Alayi halin shi maudu'in abinda muke so mai magana a kansa ba zai yiwu mu yi magana ba saboda in ma mun fara yawa.
Ko in ci gaba da karanta saƙona. Yawwa, ma wani kira ne ya shigo. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, barka shigo cikin wannan fili.
Yawa, an wani lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Sirajo Barisa.
To sa'al malaka, muna maka maraba.
Na'am.
Bismillah, muna jinka.
Nake akar maka lawo.
To sannu Malam Sirajo, muna ji.
Bismillah.
Yawa, nake cewa ba.
Na'am.
Ni ina da wani ɗan shawara ne haka.
To bismillah.
Abin da yake cewa shine da Allah na so muna so da Allah jawabin nan na sai da ake sawa na Imamu Wi.
Na'am.
Alo?
Na'am, na'am, muna ji.
Nake cewa jawabin nan na su malam da ake sawa na Imamu Wi ɗin.
Na'am.
Jawabin su malam da ake sawa Imamu makon Imamu da ake sawa makon Imamu nan jawabin su malam.
Na'am, mun ji.
Don Allah an duka dama da zan samu muna so a cigaba da samun yi sakamakon irin fa'idodin daga cikin jawabi din.
Asante.
Ƙwarai da gaske.
To muna godiya sai muna jin ka.
Na'am, to shi ne nake da Allah an da dama a samu lokaci a cigaba da samun lokaci ba lokaci sakamakon irin fa'idodin da ke cikin wannan
Insha Allah, insha Allah za a kai wannan magana wajen su kwamiti din insha Allah masu kula da wannan janibi din.
Insha Allah, mun gode, Allah ta
To muna godiya sosai insha Allah. To babu laifi. Malam, in ci gaba da karanta saƙona da alama ba wata tambayoyi ba. To gashi ma minti 1 ya saura malam.
To shikenan.
Ban san zan karanta wani abu ko kuma gashi dai saƙona ma ga sunan birjik. Su bari dan karanta saƙo guda. Sai wannan saƙo wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka ku da wannan lokaci. Ina mika gaisuwa ta zuwa ga malam da babban mai gabatarwa daga Aminu Harun Gidan Gidam. To muna godiya sosai Gaidam kai. To babu lahi, muna godiya sosai kuma muna fatan akar makalla Allah ya kai malam gida lafiya insha Allah.
Ilahi amin malam.
Muna fatan Allah ya kara malam tsawon kwanuka da shekaru masu albarka domin mu ci gaba da fa'idantuwa.
Ilahi amin, muna godiya. Ilahi amin. Ilahi amin.
Insha Allah.
Muna godiya Malam Abdullahi, kuma Allah ya kara muku tsawon kwana da shekaru masu albarka.
Yawwa, insha Allah. To ilahi da mu da ku baki ɗaya insha Allah.
Ilahi amin.
Allah mun ce mana. To masu kallo, misa dukkan alamu lokaci yayi halinsa. Muna ba da haƙuri da dukkan waɗanda suka turo saƙuna saboda yanayin lokaci ba a samu a karanta ba, kan wanda suka yi ta ƙoƙarin su kira ba samu ba, ga wanda suka kira suka samu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.